بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
أعوذ بالله.
الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A mun san muna karatu a cikin Suratul Isra'i, ko wato suran Bani Isra'ila. Kuma na ce ku bi ni bashi, zan gaya muku dalilin wato Bani Isra'ila a duniya, inda aka samo su. A muna karatu har muka zo muka ji hadisan tafiyan Annabi Muhammad daga Makka wato zuwa masallacin Al-Aqsa, Masjidil Aqsa, wato shine masallaci mai nisa, wato shine masallacin wato Kudus. Kuma wannan shine yau muna darasi a Ramadana, 9 ga watan Ramadan ko? Kuma mun san hadisan, mun ji su. Akwai hadisin da a wato Umma Hani, yar Sayidina Ali, yar babban manzon Allah, tana da marayu, gidanta na kusa da ɗakin Ka'aba, harami. Wato manzon Allah in dai ya zo Ka'aba zai shiga gidanta ya gaishe ta, ya tambaye ta yaya halin yara suka tashi, ko tana da bukatan taimako. 'Yar babbansa ne, ko akwai bukatan taimako ya taimake ta, tunda mijinta ya rasu, ba mai taimakonta sai Allah, sai kuma wanda ya zo kusa da ita. Dama idan mutum an masa mutuwa, to ku taimake shi ku al'umman musulmai, domin za ku rage mishi raɗaɗi. Allah ya ce idan ba ku taimake shi ba, ko mace tana da maraya ko mutum yana da marayu, maza mata su suke da marayu. Idan ba uwa ba uba, babban maraya ne. Idan mutum ba uba, maraya ne. Maraicin dabbobi shine aka ce su in ba uwa, amma maraicin ɗan adam aka ce wanda bai da uba shine babban maraya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maraya, duk wanda yake lallashin maraya ko yake shafa kan maraya, to ya ce sai ya haka, ya ce ana kataini fil janna. Saboda haka ku taimaka ma marayu, ko a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana. Wato kuma a musu tarbiyya, kar a bar maraya yana kashi a tsaye, kar a bar maraya yana fitsari a kwance, kar a bar maraya baya zuwa makarantar islamiyya, kar a bar maraya baya sallah, kar a bar maraya baya zuwa makarantar zamani. A haɗa masa duka, kamar yadda in ubansa yana nan ko noma zai yi, ya sama mishi, ya sa shi makarantar addini da makarantar sana'a, wato shine na duniya. To wannan in kun yi haka ma maraya, to kun sauke nauyi da ke kanku. Babban nauyi kuma, kar ku ci dukiyarsa, sai dai ku yi ɗauka wanda za ku yi amfani da shi kaɗan ku yi amfani, amma kar ku ɗiba kuna saka gezina gezina da kuɗin maraya, kuna cin kautel kautel, mata a dinga ɗaura holland holland da kuɗin maraya, Gida, a canja fentin gida don an bar muku ajiyan kuɗin maraya. A canja kujerun ɗaki don an bar muku kuɗin maraya. A canja gado, wato Italian bed, don an bar muku maraya. Ku ɗiba kuɗaɗensa. Idan masu dabbobi ne, maraya an bar shi kafin ya girma, duk shanu gambaye ko tsohon shanu, ramemmen shanu, sai a ɗauki na marayan ƙosashe a saida a biya buƙata.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم.
Allah ya ce ba za ku ji tsoro ba in kun mutu abin da za ku bari a baya, marayun da za ku bari.
ذرية ضعافا.
Wato a raunana waɗannan marayun da kuka raunana kuma kuka cutar da su, ba ku tunani in kun mutu kuka bar naku aka cutar da su za ku ji daɗi?
خافوا عليهم.
Ba za ku ji tsoro akan haka ba.
فليتقوا الله وليقولوا قولا
Sadida. Allah ya ce wal yattaqullaha, wato ku ji tsoron Allah, qaulan sadida, ku faɗi magana wanda yake daidai.
وليقولوا قولا سديدا.
Wal yaqulu qawlan sadida, ku faɗi magana wato wanda yake mafi kyawu, wato kamar yadda za ku yi tarbiyya ma kanku, kamar yadda za ku yi tarbiyya ma 'ya'yan cikin ku.
إن الذين يأكلون الأموال اليتامى ظلما.
Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar maraya bisa zalunci, ko mata ko maza.
إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Allah ya ce ba komai suke ci a cikin cikinsu ba, wato wuta ne, in ji Allah.
وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce duk wanda ya ci dukiyar maraya da sannu zai shiga wuta, wato mai tsananin ƙona, wutar sa'ira. Allahumma ajarana minan nari. Ba kyau cin dukiyar maraya. Haka ma Allah yake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alam yajidika yatiman.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alam yajidika yatiman fa'awa, ashe nan ba kai maraya ba ne, fa'awa aka tattara wato ka zama aka rene ka. Kenan al'umman manzon Allah, kar ku bar maraya ya jikkata, kar ku bar maraya ya sha wahala. ‘Ya'yanku kun sa musu kayan sanyi, ‘ya'yanku kun sa musu kayan sallah sabbi, ‘ya'yanku kun shafa musu mai, suna shafa mai masu tsada, ko kuma ‘ya'yan maraya kun bar shi wato yana nan futu-futu kamar ya wanka da toka. ‘Ya'yanku gadonku ana canja ma ‘ya'yanku bedsheet na gado ga matras, amma gadon maraya ya lotse ya zama wato kaman kwale-kwale. Sa'annan kuma gadon maraya ga tsamin fitsari. Sa'annan maraya ga ɗanki shi ya yi fitsarin, maraya bai yi fitsari ba, amma suna kwana da ɗanki. In kin tashi sai ki ce marayan nan ne ya fitsari, ya ce ba ni ba ne, wane ne ya fitsari don ɗanki. Sai ki rankwashe shi da zobe, ko ki rankwashe shi da zoben azurfa, ko ki kyare shi, ko ki tsane shi, ko ki dinga zagin shi. Duk wanda ya shigo, ni wannan marayan ya fito da wani irin ɗabi'a, wallahi tallahi ni kan ban gane mishi ba, kina murgada baki haka baki zai zama a wuta, ana kakkaura miki mari. Ba kyau, maraya kula da shi ake yi, ina fata an gane. Kuma ba a yadda don maraya, idan mutum maraya ba ne, wai ku ce wai a'a bari wata sai in an mutu sai ta ce kuɗan bani, in marayan yana da kuɗi, baban na da arziki, sai ta ce ni ku bani marayan nan zan riƙe, zan rene shi. In kuka gama lashe kuɗinsa kuma sai marayan ya zama abun zargi. Marayan ku ba ku mishi tarbiya ba, kuma marayan ku za ku ƙyale shi yana yawo wandon shi a barke, daga nan ya shiga cikin 'yan ta'adda, daga nan ya shiga cikin mutane barayi, armed robbers, daga nan ya shiga 'yan kidnapping, daga nan ya shiga cikin mutane wato banza, daga nan ya shiga shine wato shaye-shaye, daga nan shine wannan ba, shine wannan club, shine wannan night club, shine wannan picnic, wannan shine wajen lido, wannan shine wajen karta, wannan shine wajen dara, wannan shine wajen caca, wannan shine wajen.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Wa a'udhu bika rabbi an yahdharun, kuma Ubangiji ina roƙo kada shaidanu su halarci inda nake. Ku yi addu'a haka ko da yaushe, Allah zai taimake ku.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Allah ya ce in wani mai fisge-fisge daga cikin shaidanu ya kawo maka attempt,
فاستعذ بالله.
Wato ya kawo maka hari ko ya kawo maka farmaki, wato fasta'iz billah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
إنه هو السميع العليم.
Innahu, shi Ubangiji, sami'un, mai ji ne, alimun, kuma mai ilimi ne.
Yadda Ubangiji yake, Allah ka samu gama da duniya lafiya.
في الدنيا والآخرة.
Allah ya ce haka nan yana faruwa ne wato fi duniya wal akira. A duniya ku aikata abu mai kyau, a lahira kuma ku samu sakamako, wato shine aljanna.
ويسألونك عن اليتامى.
Suna tambayan manzon Allah gami da wato maraya.
قل إصلاح لهم خير.
Ka ce Allah ya ce ku gyara masa wato tarbiyya, ku masa tarbiyya, ku koya masa addini, ku koya masa sallah, ku ce ga yadda ake sallan asubahi raka'a biyu, ku ce masa ga yadda ake sallan azuhur raka'a huɗu, ku ce masa ga yadda ake sallan la'asar raka'a huɗu, ku ce ga yadda ake sallan magariba raka'a uku, ku ce ga yadda ake sallan wato isha'i raka'a huɗu, ku ce masa ana yin tsarki kafin a yi alwala, bayan an yi tsarki ana wanke hannu sau uku, bayan an wanke hannu sau uku za a yi kuskuren baki, a hada da shekarwa da facewa, sannan a wanke iya inda shashin gashi yake, a wanke fiska, sa'annan in an yi wanke sau uku, daga nan a wanke hannu zuwa wuyan hannu, wato zuwa gwiwan hannu, a wanke so uku, wato a cuccuɗa saboda sanyi, a yi so uku, dama so uku, hagu so uku, sannan a yi shafan kai, a haɗa da shafan kunne, a yi haka, sannan a wanke kafa, a tsefe yatsotsin kafa. Wannan in kun yi haka kin fita daga riƙe maraya, ba za a kama ki ba. Amma duk macen da kika bar maraya, marainiya a hannunki, ta zama 'yar shaye-shaye, ita ne shan totolin, ita ne shan Benylin, ita ne shan shisha, ita ne shan wato cocaine, ita ne shan heroin, ita ne lesbian, ita ne gay, ita ne bi transgender, wato ita ce duka aikin nan, wato ita ce wannan abubuwan da za a canja halittar ɗan adam, tsokanan Allah, ita ce saka kaya shere-shere, wato yana nan yana reflecting, yana nuna ainihin jikinta. Allah sai ya miki tambaya kai tsaye. Yanzu muna Makka. To yanzu ya kamata kafin in ci gaba da darasi na, kamata ya yi yanzu in za mu daga Makkan nan zuwa Kudus, wani hanya ake bi? Ko daga Kudus, tunda za mu shiga labarin Annabi Musa, ko daga Makka zuwa wato Misira, wani hanya ake bi? Tsohon hanya. Kamata ya yi in gaya muku kafin nan ko mu ci gaba da darasi akan mu ji wa ataina Musal kitaba, ko kafin nan mu ji shi. To yanzu za mu tashi daga Makka za mu tafi Madina, ko kuma za mu taso daga Misira, tun da labarin Annabi Musa bari mu ɗauko daga Misira, za mu zo yanzu wato Makka. Bari mu ga hanyoyin da ake bi. Malamai suka ce, malaman wato geographers wato na addinin Musulunci, kamar shekara ya faru wannan abun, kamar lokacin hijira na da shekara 400 daidai, hanyoyin da ake bi musamman. Amma kafin ma hijira din, wato ana 'yan Misira suna nan, ƙasan tana nan, tsohuwar ƙasa ce, ko ba haka bane? Amma fa ku sani, da Isra'ila da Falasɗinu duka waɗannan yankin Sham ne, har Siriya duka ana haɗa su Sham ne. Amma ku bi ni bashi, idan mun zo kissan Annabi Nuhu zan gaya muku yadda duniya take kafin a zo a raba duniya. A kissan Annabi Nuhu, ku aje wannan a aljihun tarihinku. Duniya suka ce duniya tana nan asali da tana dunkule ne, babu Indian Ocean, babu Atlantic Ocean, babu Baharalin, babu Baharal Muhit, babu Baharul Kalzam, babu Arabian Gulf, Sweet Gulf, babu China Ocean, babu, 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 duka babu waɗannan ocean ocean ɗin. Sanda aka yi ruwan ɗofana shine duniya aka raba waɗannan. Ku bi ni bashi, in nazo zan yi bayani da maganganu na malaman duniya na farko, da kuma maganganu na nassi, da kuma nassin Alƙur'ani, da kuma hujjoji na malaman tarihi. Allah ya muku albarka. Malamai suka ce hanyar lokacin mutanen Misira, Misira Afirka ce. Misira ina? Annabawa biyar ina da tarihinsu, duk sun zo Misira. Daga ciki akwai Annabi Ibrahim ya zo Misira. Daga ciki akwai Annabi Musa, Annabi Yusuf ya zo Misira. Daga ciki akwai Annabi Isa ɗan na Maryamu ya zo Misira. Ko Ya zo, jatumarsa ta kawo shi, an yi gudun hijira an kawo shi. To ku bi ni bashi, sauran in na zo zan lissafa muku annabawa da suka zo Misira. Allah ya muku albarka. Kai tsaye suka ce Misira ɗin nan tsohuwar ƙasa ce, tunda za mu je wa ataina Musa kitaba, Musa kuma Annabi Musa a Misira yake, kuma Annabi Muhammad da subhanallazi asra shi kuma daga Makka ne, ko ba haka ba? Ya kamata mu gane a ilimance. Suka ce mutanen Makka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zuwa ɗaiɗaiku, ɗaya bayan ɗaya, suna zuwa suna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Menene mubaya'a? Mubaya'a shine sai su zo wajen manzon Allah, sai su ce manzon Allah, wata rana a gaisa da manzon Allah, wata rana a yi magana baki da baki, su ce ma manzon Allah, mun zo mun maka, mun yadda kai Rasulullahi ne, Allah ya aike ka, kuma kai ne cikamakin annabawa, daga kai babu wani annabi sai kai, kuma mun yadda, muna so ka ba mu kalmatu shahada, la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sai su koma garinsu, sai su ci gaba da wa'azi, su ma wani ma a gaya ma wannan, wani ma gaya ma wannan. Suka ce haka ake yi har zamanin Saidina Abubakar, haka ake ɗaɗɗaya ake zuwa har zamanin Saidina Umar. Umar ya yi khalifa shekara 10 da wani abu. Kuma a zamanin Saidina Umar aka buɗe garuruka, wato aka buɗe ƙasashe wanda suka karɓi addinin musulunci, ƙasashe da suka karɓi addinin musulunci. Amma a lokacin zamanin Saidina Umar shine ya tura gwamna mai suna Amru bin As. Waye sunan shi? So biyu ya yi gwamna a wurin, so biyu. Amma na farko zamanin Saidina Umar ya yi gwamna a wurin Amru bin As. To Amru bin As lokacin da yake gwamna a Misira, to lokacin Misira kuma habarar ƙasa ce, wayayye ƙasa ce, tana daga cikin tsoffin ƙasashe. Tunda kun ga har Annabi Ibrahim ya je wurin, kaga tsohuwar ƙasa ce ko? To sai suka ce daga Misira idan kana so ka zo ƙasar Saudiya, kana so ka zo Makka. To yanzu kai tsaye a zamanin Saidina Umar, wato lokacin daular musulunci wato ta yi faɗi, wato na addinin musulunci, kamar ƙasashen da aka buɗe su, wato kamar North Africa, zamanin Saidina Umar an buɗe kamar Morocco, kamar Algeria. Turawa suna kiranta Algeria, Algeria, amma Laraba suna kiranta Aljazair. Ina fata an gane. Kamar ƙasar Algeria, kamar ƙasar Tunis, kamar Sudan, duka waɗannan a lokacin Saidina Umar aka bubbuɗe waɗannan wurare, aka bubbuɗe waɗannan wuraren, ƙasashen yankin ɗin ya buɗu. A zamanin Saidina Ali shi ma an bubbuɗe waɗansu wurare wanda aka buɗe a lokacin shi, shi ma an buɗe kamar ƙasashe wato East Africa, East Africa wato gabacin Africa, lokacin Saidina Ali shi ma lokacin sun ka karɓi musulunci, kamar ƙasashen kamar Kenya, kamar Eritrea, kamar Ethiopia, duka waɗannan. Sai dai Ethiopia su suna kaman wato Kibɗawa ne, suna da kalan Kibɗawa, ina fata an gane. Sai Somaliya, waɗannan duk lokacin Saidina Ali sun ka karɓi addinin musulunci. Kai, bari ku ji wani abu. Tanzania, hada Tanzania, kusa abun mamaki, Tanzania Afirka ce. Kai mata, ina mata masu kishi? Shugabar ƙasan Tanzania a yanzu haka, shugabar ƙasan Tanzania 2024, kun gane? Shugabar ƙasan ɗin wato mace ne, kuma tana da miji, tana da kishiyoyi guda biyu, ita ne na uku. Ko mata masu kishi, idan waɗansu mata ne yanzu, idan wata mata ne ta zama ita ne shugaban ƙasa, kuma mijinta yana matsayin, don har waɗansu suna tambaya a social media, to yanzu tunda ita ne president, shi kuma mai sunan da za a kira shi? Kuma tana zuwa ta bama mai gidanta incinsa, kuma ta bama kishiyoyinta incinsu, haƙƙinsu. Kuma ta riƙe mukamai tun ma kafin ta zama president, ta riƙe mukamai. To ina mata masu irin wannan kishi? Ga ta dai shugaban ƙasa ne, in ta ga dama za ta kori waɗannan mata kaf, amma bata kora ba, tana nan tana zaune da su. Shi yasa na buga muku misali. Daga nan malamai suka ce, daga nan wato in mutum yana Misira, in zai taso, in zai tafi, wato zai fita ta wani gari wanda ake kira Fusta. Me sunan garin?
Za mu yi tambayoyi. Wannan map ɗin farko kenan. Za a bi wato hanya da za ake bi na farko. Hanyoyin suna na har kashi huɗu na rubuta, amma ba zai yiwu in samu in shigar a karatu ba yanzu, tunda muna Makka ne. Yanzu muna Makka daga Misira, kuma za mu kisan Annabi Musa. Dole mu ɗauko mu ji hanyar da Annabi Musa ko kuma hanyar mutanen Misira, ina suke bi in za su zo ƙasar Saudiya, Makka. Ina fata an gane. To daga ƙasar Misira idan za ka zo Saudiya, hanyar da suke bi na da, ga hanyar lokacin wannan hijira na da shekara 400 suke wannan. Kaga wannan shekara wajen dubu da wani abu ne, dubu da wajen ɗari da wani abu nake magana yanzu, ko dubu da ko dubu daidai. To hanyar da suke bi, suna bin hanya wanda ake kira Fusta. Fusta, su Larabawa in sun ce Fusta, amma Turawa ba sa iya cewa Fusta. Fustat akwai ɗa'ud a ƙarshe, sai su ce Fustat, sai su sa T, Fustat. Kun gane? Haka Turawa su suke kira, amma Larabawa su suna kira Fusta. Idan na yi tambaya, Allah ya muku albarka. Sai daga nan, daga Fustat sai kuma sai ka nausa, sai ka tafi a Jib Amira. Sai Jib Amira, wannan duka na cikin Egypt. Daga Jib Amira, wato daga Jib Amira sai a yi wato kudu, sai a yi kudu. Daga Jib Amira sai a yi kudu. In an yi kudu, wato har a kai wani wuri wanda ake kira wato Kalzam. Kalzam ɗin tsohon suna ne, kun gane? Kalzam ɗin a yanzu a zamanance shine Larabawa asalin kogin wato Red Sea. Menene Red Sea? Wato jan kogi. In ruwa yana in wata, in rana yana faɗuwa, in ka zo bakin teku za ka ga tekun ya yi ja. To sai suna kiran shi Baharul Ahmar. Kun gane ko? Baharul Ahmar. To malamai sai suka ce Turawa sai suna kiran shi wato Red Sea, jan kogi, Red Sea. To asalin sunan shi na Larabci, asalin sunan shi na da, wato suna kiran shi Kalzam. Akwai inda ake caccanje sunaye. Bari muku misali, ɗaliban ilimi, saboda gobe za ku gane wata rana. Yanzu misali, ko a cikin Najeriya akwai garurukan da wanda suke da shekara 40, sunan garin a yanzu ba sunan garin ba ne. Kun gane? Yanzu wanda yake ɗan shekara kaman wanda yake ɗan shekara 70 da, in ka tambaye shi Kaduna da Zaria, Zaria aka sani. Ku tambaye su ku ji, ku tambaye tsoffi. Kaduna, wato da Kaduna da Zaria, da Zaria aka sani, amma yanzu shi Kaduna ita ce capital ɗin, shi yasa sai Kaduna sai tafi suna. Ina fata an gane. Har yanzu dai in ba ku gane wannan ba, da a Najeriya muna da Gongola, jihar Adamawa, ai sunan shi ne. Wanda ɗan shekara 40 yanzu in kace masa Gongola ya san Adamawa ne. Amma wanda yake ɗan shekara 14, 15 yanzu sai dai ka ce masa Adamawa. In ka ce Gongola, zai ce menene Gongola? Mi a Gongola? Kuna gane karatun? Bari in sake muku wani misali. Ina wanda suke zuwa umra ko Saudiya? Ga misali. Ina ginin ɗakin a Kaba? Ba akwai ginin Kaba ba? To akwai ɗan saura wuri da aka yi kof, ɗan sauran wani gini an yi kamar an yi kof, ginin babu tudu sosai. To wannan kof gini sunan shi da ana kiran shi Udem, tsohon sunan Udem, amma ana kiran shi Hijiru Ismaila. A yanzu sunan da Larabawa suke kiran shi har yanzu sunan shi Hijiru Ismail, sauran ɗakin Ka'aba ne. Wata ranar limaman su Sudais, su Shurem, su Mahi, masu karatun Ƙur'anin nan na Ka'aba, wata rana za ku ga an jawo lasfika an saka a wurin. Limami a wajen Ka'aban zai zo, in ya zo zai yi sallah, to a wurin yake shiga Hijiru Ismail ɗin. To sunan shi na da na Larabawa suna kiran shi Udem. Kun gane? Ku riƙe da kyau. Kuna gane waɗannan misalai? Da Gongola Najeriya shine Adamawa, ko ba gaba? Na ce Kaduna, Zaria. Zaria ita ce da wanda ɗan shekara 60 in an ce Zaria, Zaria ya fi sani. Ɗan shekara 40 kace mishi Gongola, ya san Gongola. Ɗan shekara 15 in kace Gongola, bai san Gongola ba, sai ka ce mashi Adamawa. Ina an gaya muku wanda suke ɗan shekaru wanda suke baya kafin zuwan musulunci, lokacin ana kiran shi Udem ne.
Da zuwan musulunci kuma ana kiran shi Hijiru Ismail. Ina fata an gane. Sai suka ce Baharul, wato Kalzam ɗin shine a ce kamar Red Sea. To tsohon sunan shi shine Kalzam, amma sabon sunan shi shine wato Baharul Ahmar. Kun ji sabon sunan shi, kuna ganewa? Ku ɗalibai ku ne manyan gobe, Allah ya muku albarka. Daga nan sai a yi wurin, wato sai a tafi a Kanatu Suwait. Kanatu Suwait wato mahaɗan teku guda biyu inda Annabi Musa ya je samu Khadir, hanyar zaka bi. To daga wajen Kanatu Suwait ɗin nan, waɗannan wajen akwai abun man mamaki a wurin. Waɗannan su Egypt sun ƙware, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, su Egypt sun ƙware da jawo ruwa daga teku, har Fir'auna yana alfahari da shi. Sun ƙware da jawo ruwa, sai su jawo daga teku komin nisa, sai ya kai kamar kilomita 500 fa in sun ga dama, ko kuma kilomita 100, sai su je su jawo ruwa, sai su zo su hada da wani ruwa, ko kuma su kawo shi inda suke buƙata. Har Fir'auna yana alfahari. Allah ya muku albarka. To malamai suka ce waɗannan mahaɗan teku guda biyu, wato daga nan sai ka je wato Kanatu Suwait, mahaɗan teku guda biyu inda Annabi Musa ya samu Khadir, wannan wurin wato shine za ka yi. Sun yi wato sun yi wani gada, amma gadan nan yanzu akalla zai kai shekara 1000. Akwai wani gada daga Jela ne inda mutanen Egypt za su shiga hanyar da za su bi su fada Europe ba tare da sun sha wahala ba. In ka ce za ka bi Europe, in ba don wannan ɗan wannan mahaɗan teku da suka tsaga suka haɗa ba, su suka yi digging suka yi wannan tekun, ɗan hanya ne ƙarami tsugugu wanda zai zama first come first serve. Wato in jirgin da ya zo shine zai fara wucewa, in wani jirgi ya zo sai ya tsaya sai wannan ya zo. In an ce za a yi clashing, hanyar bai yi ba, sun yi digging ya yi zurfi, manyan jirage shortcut ne in za su yanka, in za su tafi Turai. Ina fata an gane. Daga nan sai ka fada manyan teku kuma, daga nan sai ku tafi nan. Wato wannan wurin yana da tarihi da yawa. Sai suka ce wato na biyar hanyar da za ka bi daga nan kuma, wato sai ka bi Karkara, wani hanya Karkara, sai ka ji daga nan sai ka yi Karkara. Daga nan in ka je Karkara, daga nan kuma sai ka tashi sai ka tafi a Ajurut. Ajurut, sai ka je kuma Ajurut. Daga Ajurut yanzu wato tafiya ya kama, za ka yi, ka fara fita daga Misira, za ka je, wato ka fara fita daga cikin Misira, yanzu za ka tafi wato inda Annabi Musa yake ganawa da Allah, Ɗuri Sina, Sina'a. Ina fata an gane. Saboda su Misira ba kamar yadda mu Najeriya muke yin state ba ne a lokacin. Ina fata an gane. Kamar a ce abun nan, a'a, su suna yadda suke yi. Kamar yanzu bari muku misali da ku ɗalibai da za ku gane. Akwai, kaga muna a Najeriya ma muna da kudanci, muna da kudanci, muna da arewaci, muna da gabas maso yamma, Maiduguri, gabas maso nawa, ka gani. Sa'an nan akwai kuma ga mutanen yankin Sokoto. A Najeriya ma suturanmu daban ne, kalmominmu daban ne, mu'amalanmu ma daban ne. Sai dai ana so wato mun zama ɗaya saboda muna yin komai ɗaya ne. Amma yanzu wanda yake kudu, ko daga maganganun shi, a fata an gane. Ko yanzu ni inda nake maganan nan, da zan tafi Sokoto, in bana cewa i, awo, mina na, za su ce ban iya Hausa ba, ko ba haka ba ne? Ni kuma ina ganin na ina faɗa. To amma dai da Kanawa da Sokotawa su suke da wannan hurumin. Kanawa su ce Sokotawa ba su iya Hausa ba, Sokotawa su ce Kanawa ba su iya Hausa ba. Su suke wannan, su suke gasan Hausa. Mu kan duka dai 'yan buge-buge ne, 'yan kame-kame. To on yiɗi Fulfulde, min kam mi wawi, Allah rene Modibbo. To sai magana na huɗu, magana na shida, magana na shida, sai a je Ajarut. Daga Ajarut, wato ka fita sai ka je Ɗuri Sina inda Annabi Musa yake ganawa da Ubangiji. To daga nan sai ka fara yankin Sahara. Daga nan kuma sai ka ci gaba da tafiya. In kana tafiya daga nan zaka zo Isra'ila. Isra'ila, ina kofan, wannan ƙofa da ake cewa ƙofar Rafa, wanda suke ji yanzu Isra'ila da ake kucece kucece, ba ana cewa akwai ƙofar Rafa ba?
To lokacin ƙofar Rafan ma da Annabi Yusuf ya bi wurin, ba ƙofar Rafa bane sunan shi. Lokacin da Annabi Musa ma yake gudu, sunan shi ba ƙofar Rafa bane. Lokacin da Annabi Ibrahim ya shigo, shi ma ba sunan shi ba ƙofar Rafa bane. Lokacin da Isa ɗan nan na Maryamu ya zo, lokacin ba sunan shi ba ƙofar Rafa bane. Ina fata an gane. Yanzu ne suke kiran Rafa. Amma Gaza, Annabi Ibrahim lokacin yana nan duka wannan, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna zuwa lokacin, duka Gaza ne ake kiran wurin, Gazan ne. Ina fata an gane. Amma duka dai Isra'ila ne, ma'ana duka dai Falastinu ne a wancan lokaci, a wancan maganganunsu. Sai suka ce har yanzu dai ana kiran, wato a wancan lokaci ba Rafa ake kira ba, ana kiranta Alan. Alan haka ake kiran sunan wurin, ba Rafa ba, sai dai a ce Alan, wannan gate din a wurin. To sai ka ci gaba daga wurin, ka zo Misira. Daga Misira ka shiga, in ka shiga Misira kana fita, wato kana shiga Isra'ila, kana shiga Isra'ila, kana fita daga Isra'ila sai ka kama shiga, sai kai daga nan sai ka je Sharfu Banu Atiya. Daga Sharfu Banu Atiya, daga nan ka shiga cikin yankin wato tsakiyan wato Falastinu. To ka shiga wato Falastin yanki daga gefe, zaka bi gefe, tunda kai mai tafiya shi ko a yanzu a ƙasa garin da ta ci gaba, idan gari in ka ce zaka bi cikin gari akwai hold up, akwai dandazo, to sai ana yin bypass. To matafiya na kafa da su idan bayi da wani buƙata a cikin gari, gefe kawai zai bi, sahirul bahar, wato gefen teku kawai zai bi ya wuce. Malamai suka ce to daga nan ka shiga ƙasan Falasɗin, yanki na ƙasan Falasɗin, daga nan kuma ka sake yanki na wani na Jordan, daga nan kuma ka wato yanki na Jordan, sai ka bi daga nan kuma sai ka je Magaribi Shu'aibu, wato kana yankin Madayana kuma kana gefen Jordan. Ina fata an gane. Yanzu kana tafiya kenan. Daga nan kuma sai ka je Ainul Kasat. Daga nan in ka je Ainul Kasat, daga nan kuma dai duk dai wannan yana ɗan yankin Jordan ne. Daga nan na 10 sai ka tafi a Alafko. Amma lokacin yanzu su suna kiran shi Alafko ne, amma a lokacin wannan kamar shekara 1000 ɗin su suna kiran shi Alafko ɗin. Amma su a lokacin baya can, su zamanin Annabi Ibrahim, ana kiran shi Almuwahi. Almuwahi, kun gane? Saboda haka daga nan sai ka sake nausawa na 11, sai ka tafi wani wuri wanda ake kira Doba, ba Dubai ba, a'a, Doba. Daga Doban nan, shi Doban nan wato tsakanin Jordan da Syria ne, tsakanin Jordan da Syria. Ina fata an gane. Turawa duk Syria din ai da Turanci Syria ana kiran shi Sham ne. Ina fata an gane. Shine Turawa suka mai da shi Syria, amma Sham duka wato da Larabci Sham, da Turanci suke kiran shi Syria. To daga nan dai kana tafiya har yanzu dai sai ka je Alwajahi na 13, Alwajahi. Daga nan Alwajahi ɗin nan sai ka je a Haran. Haran shi ma duka gefen beach ne, beach Haran, kun gane? Hara, sai ka je Hara. Daga Hara sai ka je a Aljar. Aljar, daga Aljar duka wannan gefen beach ne ake bi. Aljar, daga Aljar sai Arra'is. Daga Arra'is sai daga nan sai ka je Juhfa, sai ka zo Jidda. Wannan hanyar da zaka bi, hanyar da suke bi hanyar kafa. To daga nan sai Juhfa. Jufan mu yana ruwa, amma lokacin Manzon Allah teku bai rufe shi ba, Jufan yana fili ne. Amma yanzu, a yanzu hakan nan 20, in ka je 2024, idan ka je za ka je ka samu Jufan na ruwa. In ma za ka ɗau harami ne a jirgi, sai dai a yi bayani a jirgin sama in an zo wurin. Idan kuma kana so ka koma Jufan ka yi, ka ɗau harami, ka yi wanka, ka yi niyya, to sai dai in ka sauka a airport ka shiga mota ka koma, bai wuce kilomita 30 ba ne, ka biya tasi ka koma wajen, ka je ka yi wanka. Akwai ɗan gari gefen in ka yi wanka, amma asalin Jufan yana ruwa. To sai aka ɗan yi misali a ɗan wani kwatance inda za a gane shi ne. Ana ganewa daga Juhfa sai ka taso, in daga Jufan ma zuwa Makka bai wuce kilomita 100 ba ne, amma daga Jufan kilomita 100 zuwa Jidda, daga Jidda kuma zuwa Makka kilomita 100, daga Juhfa Zuwa Jidda kilomita 30, daga Jidda kuma zuwa cikin Makka kilomita 100. To kaga in ka hada kilomita 130 kenan a zamanance yanzu kenan. Sai suka ce har yanzu to daga Juhfa sai kuma ka samu wani wuri wanda ake kira wato Kudait. Sai Kudait, daga Jufan nan, daga Kudait wato sai Aspan, daga Aspan sai Wadi Fatima, daga Wadi Fatima shikenan ka shigo Makka. Wannan shine hanyar da akwai kuma wani hanya har guda huɗu, amma bai yiwa in irga shi, zai cinye mana airtime. Na yi ne saboda ku ɗaliban ilimi ku ji shi. Abun da kuke bi na bashi yanzu mun gama wannan. Abun da ya rage ban gaya muku ba shine ya kamata a muku bayani akan kalwa, wanda ake kira da Hausa halwa. Kalwa, akwai bambancin kalwa da bambancin itikafi. Kun gane? Idan aka itikafi, in ka shiga wajen zaka iya yin waya, zaka iya yin magana da iyali, a kawo maka kaza, kuma za visitors za a iya ziyaran ka, kai babban malami ko kai sarki ko kai mai mulki ko ma'aikatan ka bodyguard za su iya zuwa su ziyarce ka. Amma shi halwa, wanda ake kira asalin kalmar shi da Larabci kalwa, kalwa, kun gane? Amma da Hausa sai a ce halwa. Kuna ganewa? To mutane da sun ɗauka halwan nan sai tsoffin mutane, sai kuma malamai, sai kuma irin sufaye, haka suka ɗauka. A'a, manzon Allah kafin a kawo mishi wahayi, Nana Khadija tana shirya mishi abinci ya je ya zauna. Halwan da yake yi a kogon Hiran nan ai halwa yake yi, kalwa. Kun gane abin da ake nufi da ma'anan? Kafin in yi bayani abin da ake nufi da ma'anan halwa, shi ana so ne ka ware lokaci musamman wanda zaka gode wa Allah. Yanzu kina zaman aure, tunda kina da miji, kawai ki tunani ki ce, kai, na zauna, wata gashi nan tana nan gododo da ita bata yi aure ba, ni kuma gashi na zauna a gidan aure ina samun lada, mijina yana mini albarka, yanzu na gode. Sai ki dan ware wani lokaci a kashe waya. Shi in ana halwa, wato special wani lokaci ne wanda ake ware ma Ubangiji, ko ki ware ba ɗauka waya, ba ma sauraron kowa. Amma in ke kina da miji, sai ki bar miji sai in yayi tafiya, kuma sai ki buga mishi waya ki ce zan shiga halwa. Kuma ana yin halwa, shi itikafi ana yi a masallaci ne. Idan zai kai Juma'a, ana yi a masallacin da ake sallan Juma'a. Idan ba zai kai Juma'a ba, shi ma za mu yi bayanin shi. Idan ba zai kai Juma'a ba, kwana 3 ne, to za a iya yi a kowane masallaci shi itikafi. Amma shi halwa ana yin shi ne, halwa ana yin shi ne a gida ko kuma a wuri keɓaɓɓe inda ba mutane, babu disturbance, babu wanda za su zo su dame ka, ko kuma kina cikin yi. Kuma in za ka yi halwa ɗin nan, in kai namiji ne, ka gaya ma iyalanka, sai ka ce ina da, ko kana da wani privacy ɗaki, ko kana da turaka, ko kana da wani ɗaki a cikin gidan wanda ba baƙi, to kana so ka shiga, sai ka gaya ma iyalanka ka ce, to wance zan shiga ɗakin nan, zan rufe ɗaki, ba komai zan yi ba, kar ku ɗauka ko zan yi tsafi ne ko zan yi, ka san mutane. To zan keɓe ne wannan kawai zan gana ma Ubangiji, wannan time, special time da na ware zan ba ma Ubangiji. Kun gane? Sai ka ware wannan lokacin, ko ana yi ko minti, in ka ga dama ka yi minti 30, wannan na Ubangiji ne zaka gana da shi. In ka ga dama ka yi awa 1, wannan zaka gana da Ubangiji. In ka ga dama 15 minutes zaka gana da Ubangiji. In kika ga dama wuni guda ba kya waya, ba waya, an kashe waya, waya an sa shi a fly mode, an aje, duk masu tusa-tusai su yi ta tusa-tusai, sai in kin gama ganawa da Allah. Ke da zaki je ki kwanta a kabari, ba za ki je ki dan samu fili ki gana da Allah ba? Duniyar nan baka rabu da mutane ba, ai ba za ka iya raba mutane ba. A kina mutuwa, in kina mutuwa, kayan da kika saka ya miki kyau, wata harin kayan take so. Wata sai ta ce, ana cewa wance, Allah sarki, wance ta mutu, la ilaha illa, sai ta ce wallahi ni gadonta nake so, Italian bed ɗinta nan. Mala'iku suna kakkauda miki mari. Kin samo kuɗin gadon nan? A'a, kin je kin yi lesbian ne kika samo gadon, kuɗin gadon su durowa su meme, gashi nan yanzu za a yi gwanjen shi. Ni na gaya muku, na taba ina halartar wajen rabon yadda ake rabon, wato menene sunan shi, gado. Na taba riƙe mukamin abun na rabon gado, da na riƙe, da na ga inda ake, nace na fita. Shine mukamin din da suka na appointment da aka bani, shine aka bani wannan director next kenan. Da an bani wannan, ina cikin ina Ku yanzu za ku yadda lokacin muna gana. Saboda haka babu kyau, babu kyau mutum ya ce ba zai ware wani lokaci wanda zai gana ma Ubangiji, zai gana da Ubangiji ba. Babu kyau, ba daidai ba ne. Da na ba ku kisosi da yawa, kuna so in ba ku ko kuma in shiru? Eh, to wata rana Annabi Muhammad, isa na farko, wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fita wajen gari zai yi wannan halwa ɗin. Kuma Abubakar ya yi, Umar ya yi, Saidina Ali ya yi, Saidina Usman ya yi. Kuma Manzan Allah ya taba fita da Manzan Allah da Saidina Abubakar da Saidina Umar da Saidina Usman. Aliyu ne a fitan wannan, Saidina Ali bai zo ba. Suka fita, sai suka hau wani dutse wanda ake kiran shi dutsen Uhudu. Wa za ta gaya mini dutsen Uhudu? Wa za ta faɗa? Ga kyautan 10,000. Wa za ta faɗa dutsen Uhudu sunan shi? Ta faɗa mini sunayen shi guda uku. 10,000 da turmin atamfa Holland. Dutsen Uhudu, banda malamai, ɗalibai nake tambaya. Wa za ta gaya mini sunan dutsen Uhudu, suna guda uku sunan shi, ta faɗa mini, ga kyautan 10,000. To zan faɗa sunayen kafin in faɗa tarihin. Ku rubuta, kuna ji ko? Shi dutsen Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yaƙin da aka yi na yaƙin Uhudu da aka yi lokacin da aka yi Badar, mutanen Ƙurashawa an kakkashe su. To da aka zo yaƙi na biyu za a yi, sun zo ɗaukan ramuko, an kashe su Utubatu binu Rabi'a, su abun nan, an kakkashe su Amru binu Hisham, an kakkashe su Umayyatu binu Khalaf, an kakkashe su a Badar. To sai mutanen Ƙurashawa suka jawo shi, suka ce wallahi za mu zo mu rama. To rama wanda za a zo da za a rama, wajen da za a yi can a Badar aka yi na farko, to yanzu kuma wanda za a yi a Uhudu aka yi. Duk wanda suke zuwa umra ana ziyarar wurin ko? To wannan dutsen Manzon Allah shi ya sa mata suna, ya kira ta dutsen Uhudu saboda yaƙin Uhudu din, wato saboda yaƙin da aka yi a wurin sai ana kiranta dutsen Uhudu. Magana na biyu, malamai suka ce a'a, malaman tarihi suka ce dutsen nan, dutsen Uhudu, an sa mishi Uhudu saboda wani mutum ya je ya zauna a wurin, yana daga cikin kabilan Amalikawa. Amalikawa da suka zauna, shi mutumin ya je ya zauna a wurin. To sunan mutumin Uhudu ne, shi yasa sai aka sa ma sunan, ana cewa bari mu je wajen Uhudu. In an je wajen Uhudu, to daga nan kaga dutsen Uhudu kenan. Bari mu je inda Uhudu yake, dutsen nan da Uhudu yake, bari mu je. To daga nan kuma yan baya da suka taso sai ana kiran shi ai dutsen Uhudu ne, kamar shi ya aje dutsen. Ina fata kun gane, kun gane ko? Gidanka ne ke kusa da wani rafi, idan yara suna wanka, in an zo sai a ce rafin wani, kuma ba kai kai rafin ba. Kun gane misali yadda za ku gane? Malaman tarihi suka ce wannan maganan shine magana da aka ce mishi Uhudu. Magana malaman tarihi har yanzu na biyu suka ce a'a, sunan dutsen Uhudu nan ga sunan shi, ana kiran shi Jabalu Aini. Jabalu Aini, Jabalu me? Jabalu Aini. Suka ce sunan shi, wato sunan, in ji malaman tarihi tun tale-tale kenan, wato tun can baya, suka ce ana kiran shi Jabalu Aini. Suka ce dalilin da yasa ake kiran shi Jabalu Aini, akwai waɗansu ruwa wanda yake bubbuga, idanun ruwa guda biyu wanda yake bubbuga akan dutsen. To dalilin da yasa sai ake kiran shi Jabalu Ain ɗin, saboda wannan ruwa wanda yake bubbuga a kai, sai ake kiran shi Jabalu Ain. Suna na uku, na nawa? Na biyu ko? Eh, na biyu ko na uku? To bari in faɗa, ku dinga in ma na 10 ne ku faɗa. Ni dai gashi bari in faɗa. To suna na biyu ko na uku gashi nan, na ce Jabalu, dutsen Uhudu ɗaya, ana kiran shi kuma akwai kuma wani Amalikawa wanda suka zo suka zauna, na faɗa cewa wani mutum wanda ake kiran shi Uhudu biyu, ko ba haka ba? Sai na ce Jabalu Aini, ko ba haka ba? Biyu kenan ko? To yanzu gashi nan na ƙarshe ana kiran shi, a'a, na uku, na biyu ana kiran shi Jabalu Aqat. Jabalu Anqat. Suka ce Jabalu Anqat saboda mutane suna zuwa su yi wanki a wajen kuma su ɗiba ruwa a wurin. To don haka shi yasa ake kiran shi, su yi wanka su yi wanki. To shi yasa wanka su yi wanki a wurin, shi yasa ake kiran shi Jabalu Anqat. Sai magana na ƙarshe, Suka ce sunan dutsen ana kiran shi Jabalu Rumat. Jabalu Rumat. An ce dalilin sa mishi wannan suna Jabalu Rumat, dalilin sa mishi wannan suna saboda manzon Allah da ya zo da maharba bow and arrow, maharba kibiya, sai manzon Allah ya ce, "Maharba kibiya, duk abin da kuka ji kar ku sauka a wannan dutse, ku zauna a wurin, ku aikin ku harbin kibiya ne." Da suka zauna a wurin, Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, da ya zo sai wato Ƙurayshawan Makka suka zuzubar da gwalagwalai, suka zuzubar da ainihin sanduna, suka zuzubar da abubuwa, ga ganima ya faffaɗi, ga kaya, ga menene, kayan alatu. Kawai waɗanda suke kan wannan dutse Jabal Rumat ɗin da suka gani suka ce, "A to ai sun ji tsoro, sun gashi daɓe farɗibe, wato ga sanan sun falla da gudu." Wannan Kanuri bai ji abin da na faɗa ba, language ɗinmu ne. Saboda haka gashi nan an kore su, ai ga sanan sun falla da gudu, dan haka mu bi su, mu bi su, mu je mu sauka, mu je mu ɗiɗɗiba waɗannan. Kawai sai suka sauka daga dutsen. Suna sauka sai ga Khalid bin Walid shi kuma sai zagayo, aka yi kacabur, aka yi surrounding ɗinsu kaf. Wanda suka saukan nan duk an kashe su. Waɗansu sun ji ciwo wanda daga baya suka je suka mutu, amma mafi yawa an kashe su. Wanda bai sauka kan inda manzon Allah ya bada umarni ba, shi bai mutu ba. Aka tambaye, to wanda me yasa? Suka ce, "A mu mun ɗauka sun gudu ne, shi yasa muka ce bari mu zo mu ɗiba ganima." Ina fata an gane. Amma dai kar wani kuma ya je ya fasa warehouse na gwamnati ya ce zai ɗiba ganima. Wancan lokacin ana yaƙin musulunci ne, kuma lokacin akwai wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana karɓan umarni, kuma akwai khalifa Umar, khalifa Abubakar, khalifa Usman, khalifa Saidina Ali khalifa. Ya ce summa yakuna mulkan, bayan shekara 40 mulki zai zama. Ina fata an gane. Waɗannan misalin da na yi muku, na yi muku don ku gane sunan dutsen. To yanzu kai tsaye ga tarihin da nake so na bayar akan wato kalwa ko manzon Allah sallam ya fita da sahabbai bayan gari, ya je ya zauna da su a kan wannan dutse na Jabalu Rumat ko Jabalu Aini ko dutsen Uhudu ko a Jabalu a Anqat. To bayan manzon Allah ya zauna a wannan dutse, ka san idan ya hau dutsen zai ga cikin garin Madina, zai gansu gashi nan, kuma zai ga abubuwa. To in ya gani sai a je kowa sai ya zauna a wannan gefen, wannan ya zauna a gefen, sai a yi shiru, kowa na tuntuntuni, duba abin da Allah ya halicci gari, Allah ya halicci Madina, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, ana tintintini. To manzon Allah suna zaune a dutsen da Saidina Abubakar da Saidina Umar da Saidina Usman. Kawai sai dutsen ya yi motsi, dutsen sai ya yi motsi kamar girgiza. Da girgizan ya yi motsi ya girgiza, sai manzon Allah ya ce ma dutsen, "Sabbut," wato ki daidaita, ko kuma ki yi shiru, ko kuma ki daina. Duk kalmar da za ku gane da Hausa abin da nake nufi, ya dakatar da ita. Sai ya gaya mata waɗansu kalmomi guda uku ko guda biyu. Kalman farko ya ce, "Ni akwai ma'aikin Allah wanda Allah ya aike shi, annabin ƙarshen zamani, ni Annabi Muhammad yana kanki dutse, ki dakata." Farin jakada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dutse ta yi tsit, bai ƙarasa maganar shi ba ko? To tun da ya faɗi nashin ma dutse ta tsaya, bata ƙara motsi ba. Sai ya ƙarasa maganganunsa, sai ya ce, akan wannan, akan ki akwai siddiƙin. Waye? Saidina Abubakar. Siddiƙin akwai akanki, akwai shuhada, akwai wato waɗanda za su yi shahada guda biyu. Saidina Umar, Abu Lulu Ilmajasi shi ya kashe shi. Duk wanda ya kashe ka ba da laifi ba, ka yi shahada. Wanda ya kashe ka ba da laifi ba, kuma baka ci ba, baka cutar ba, baka taba shi ba, baka ce komai ba, kuma baka taba abun wani ba, baka zalunci wani ba, haka kawai dan ta'adda ya zo ya same ka a gida, ya zo ya kashe ka, wannan shahada ne. Ina fata an gane. Saboda me yasa? Daga lokacin nan da ya kashe ka, kai zaka tafi aljanna, shi zai tafi wuta. Za a duba aikinka na baya, amma in kana sallah, kana salati, kana istighfari, kana hailala. Ina fata an gane. Saboda haka sai kuma Sa'idina Uthman shi ma kashe shi aka yi. Har ga ayan da yake karantawa ma aka sare shi da takobi.
Jini ya watsu.
فسيكفيكهم الله.
To wannan ayan yake karantawa, jini sai ya fantsama, an ce har ya taba alƙur'anin da yake karanta.
وهو السميع العليم.
Allah ya ishe ka, kuma Allah mai ji ne. Saidina Uthman yana karatu. Kun ji ko? To wannan halwa manzon Allah sallallahu suke yi. To suka ce halwan nan, ga kisa na biyu. Kisa na biyu, in bayar ko in canja karatu? Suka ce akwai wani maraya. Marayan nan yana cikin garin Madina. Menene sunan shi? Maraya ɗan shekara 16. Shi al'ansar ne, ma'ana ansar, wato ɗan Madina ne. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso ya zo Madina, shi bai da uwa bai da uba, amma yana cikin gidansu na gado. Saboda haka ba inda yake yi sai dai ya zo wajen manzon Allah ya ji karatu ko ya ji fatawowi, ko kuma wata rana manzon Allah sai ya aike shi. Manzon Allah na aikan shi. So sunan shi, ga sunan shi zai muku amfani, ku rubuta ɗalibai. Ana kiran shi Sa'alaba binu Abdurrahman Yatim. Sa'alaba binu Abdurrahman. Mai sunan shi? To ga tarihin shi, kuma tarihin nan ya inganta. Wannan da manzon Allah abun ya faru, kun gane? Da manzon Allah abun ya faru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aike shi, ya ce ka je ka mini wani buƙata na. Da ya aike shi, kafin ya dawo a hanyar dawan, ya je bukatan, kafin ya dawo a hanyar dawan, yana dawa sai ga wani kango. Kun gane kango? Gida uncomplete building, kamar gida da babu kowa, ko gidan da ba a karasa ba, ko kuma gidan amma an karasa amma a wajen garin Madina, amma gidan ba kowa. To ashe akwai wata mata ta shiga cikin gidan. Ita matan aikinta abinda take zuwa, baiwar Allah ne, ita ma mai tsoron Allah ne, dottijiya. In ta zo aikinta sai ta zo ta dinga yin halwa ɗin. Ita ma sai ta zo ta keɓanta tana ma Allah cikin keɓewa ma Ubangiji, ko ka yi karatun Ƙur'ani, ko ka yi hailala, ko ka yi tahmida, ko ka yi zikiri, ko duk abubuwa da za ka yi dai ka ware dai kana yi. Saboda haka wannan mata ta ɗan zo da ruwanta a salka na fata. Da ta zo, to zafi ya dame ta, sai ta ce bari ta ɗan watsa. Shi kuma ya zo zai wuce, tunda ya san gidan ba kowa. Ya ce sai na ji ruwa yana face-face-face haka. Sai na ce to ni na san gidan nan ba kowa, kuma ba masu gida a gidan, kuma ba gida ba kowa, kuma ni ɗan garin ne. Don haka sai na ce bari in leƙa. Ina leƙawa sai na ga wani ɗan baya, kaman bayan ɗaki, an yi shi da wato da tent, wato an yi shi da fata, kaman a rufe shi. Ko kasan waɗansu bayan ɗakin ƙauye, wani zaka ga ya rufe shi da buhu, wani kuma zai rufe shi da ɗan wani tsumma, wani kuma zai ɗan rufe shi da tampol, wani zai ɗan rufe shi da ɗan wani tsohon zani. Ana ɗan yin bayan ɗaki haka a ko ɗan ƙofa. Kun gane ana yin wannan ko? Ya ce sai na ji face-face haka, sai na ce bari in leƙa menene yake a faruwa haka. Yana ɗan shekara 16. Yana leƙawa, ya ce ina leƙawa sai ga iska irin da yake kaɗawa ɗin nan. Sai iska kawai ya yi fu, sai ya ɗaga wannan labulen kawai, sai na ga wata mata. Ina kaɗa kawai sai na ga wata mata naked, tsirara. Ina ganin ta kawai, ina ganin kawai na kawai da ido, ban tsaya na kalla wace ce, a'a yaya take, yaya kaza, ni ban tsaya na kalla ba. Kallo ɗaya kawai na kawai da kaina. Yace sai na fara ina kuka, ina cewa na halaka, yau zan zama daga cikin munafikai. Kafin na je wajen manzon Allah, tunda ya aike ni, kafin na isa wajen shi yanzu za a kira, za a saukar da aya, Jibril zai kawo aya, za a ce ni munafiki ne, gashi na yi wannan abun, wayo ni kan na mutu, na lalace, na halaka, kaito na yanzu an fallasa ni aka ce ni munafiki ne, ai kowa zai dinga kallo na, ya zan kare yanzu, wuta zan tafi, kai yau. Shikenan sai ya nausa. Madadin ya dawo ya zo ba mu manzon Allah sako, wai kar ya zo ya samu an saukar da aya a nuna shi, a ta kallonsa a gari a gane shi, sai ya sake nausawa wani wuri. Da ya nausa wani wuri, sai ya je ya samu wani ƙauye, ya je ya zauna a wurin. Akwai dutse a wurin. In kaga ya shigo gari, sai dai in ya zo zai nemi abun da zai ci ko dan wani abu wanda zai dan rizabin ya aje shine, amma baya shigowa gari kuka. Kuma in ya shigo, duk mutanen garin ma sai su gan shi yana kuka, wani menene, baya labari.
Kwana 3 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi. Wani har yanzu bai dawo ba, ina ya je ne? Sai manzon Allah ya ce a nemo shi. Ana neman shi ba a gan shi ba sanda ya kai kwana 40. Ga lokaci kuma ya zo ƙarshe, za mu ƙarasar ko kuma mu bari mu samu wanda suke so a ƙarasa su ɗaga hannu? To bari mu gwada mu gani ko zai shiga. Zai shiga? To shi halwa ɗin nan, wato in ka shiga, yana da kyau in mutum ya shiga sai ya zauna ya duba daga ko a kan shi, ya duba halitta. Yanzu kun san wani abu? Kun ga tafin hannuna, wannan yatsan, wannan inda ake dannawa, duk duniya, duk duniya kowa da nashi ne. Ya kamata mutum ya zauna ya yi tunani ma wannan ma halittan da Allah ya yi, duk duniya kowa da nashi. Ɗanka ba iri ɗaya ba ne. Wannan zane na cikin nan, ba wannan layin ba, ba wannan layin ba, a'a, wannan a cikin nan ɗin ai akwai zane nan, ga ɗan wani abu ɗigo-ɗigo, in ka za ka dinga kallo waɗansu abubuwa kamar zane. To duk duniya kowa daban ne nashi, duk duniya. Ku ba za ku gane wannan ba, ni'iman da Allah ya ma ɗan adam. Kun gane? Bari mu komo wani abu. Likitoci na san suna ji na yanzu. Likitoci, wannan fata da yake jikin ɗan adam, skin, fatan nan, likitoci sun yadda sun sani cewa akwai fata ruɓanya har bakwai. Fatan nan ruɓanyawa har bakwai. Da mun yi magana masu bleaching, amma bari mu zo, bari mu yi magana akan fatan wannan ruɓanya guda bakwai. Amma ba za ku gane wannan ba sai waɗanda suke yin tiyata, likitoci. Kuma kun sani a likitancin ma inda za ka tsaga, akwai wurin da in ka tsaga ba zai taɓa ɗinkuwa ba. Saboda ba ka iya gane wannan sai ka samu mahauta. Idan ka tambaye su, tsoffin mahauta, in dai ba wai a rana tsakai koya ba, idan ya feɗe dabba, in zai cire nama a dabba, zaka ga yana cire ta sala sala, pat pat, ya san wurin. Zan bari idan na zo karatu na gobe, ma'ana zan ci gaba da tarihin, kuma zan ci gaba da bayani akan halwa kafin in ci gaba da abin da zan faɗa. Allah maɗau sarki ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Jami'an soje, Allah kai musu albarka. Jami'an 'yan sanda, Allah kai musu albarka. Jami'an 'yan sanda, Allah kai musu albarka. DSS na Najeriya mu, Allah kai musu albarka. DSS ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Civil Defense, Allah kai musu albarka. Immigration, Allah kai musu albarka. Custom ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. 'Yan agajinmu, Allah kai musu albarka. 'Yan labor ɗinmu, Allah kai musu albarka. 'Yan wato prison service ɗinmu, Allah kai musu albarka. Mata masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Wanda ba su samu ba, Allah ka ba su zuriya masu albarka. 'Yan kasuwa, Allah kai musu albarka. 'Yan kasuwa, Allah ka musu albarka. Masu noma, Allah ka musu albarka. Masu kiwo, Allah ka musu albarka. Mu ma Allah ka mana albarka. Allah ka ma aramomin Najeriya albarka. Allah ka ma arama Musa da sauran aramomin Najeriya albarka. Allah ka yi mana albarka. Kuma ɗalibai, Allah ya muku albarka. Matan aure da suke cikin wannan makaranta, Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Allah ya haɗa mu cikin jannatul firdausi. Masu hidima a wannan karatu, daga ainihin masu kula da waɗannan kyamarori da masu kula da wuta duka, da su Halima da su Fati da su Hamza edito da duka Malam Ibrahim da principal da Malam Ibrahim Sale duka da Malam Mutari duka, ina roƙon Ubangiji da Malam Sabo, Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.